Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Izzata wallafar Slimzi. Zaune yake a ofis ɗinsa yana famar aiki a laptop ɗinsa. Ta turo ƙofar ofis ɗin don idon ta sanye yake da glass ɗin ɗazu. Ta mai da ƙofar ta rufe, sannan ta shigo bakin ta ɗauke da sallama. Zuciyarta babu daɗi, sannan cike take da fargabar abin da zai sanar mata. Tsaye ta yi ba tare ta ce komai ba, shi ma bai ce mata komai ba, har sai ta gaji. Cikin sanyin murya ta ce, "Ga nisa." Wannan murmushin nasa ya yi mata yana ci gaba da danna laptop ɗinsa ya ce, "Ina fatan kin shiryo da shirin zuwa guest house ɗina ko? Ai na sanar miki da maganar ina son keɓewa da ke, na san kin yi missing ɗina ko?" Sai lokacin ne ya ɗago ya kashe mata ido. Zare glass ɗin idon ta yi tana masa wani kallo mai cike da ban tausayi. "Haba Kamal, haba dan Allah. Dalilin da yasa na share ka kenan, ko ka kira ni a waya bana ɗaukar wayarka, saboda gudun kada ka ci gaba da saka na aikata alfasha. Kamal, na sanar da kai cewar in har zaka aure ni, wallahi tallahi zan amince na aure ka, in biya maka buƙatar ka ta hanyar raya sunnar Annabi, amma ba ta hanyar zina ba." Karasa maganar ta yi haɗi da tsugunnawa gaban tebul ɗinsa. Nan da nan irin da suka yi jajar saboda tashin hankali da tsananin baƙin cikin da ya ziyarce ta. Ta ce, "Kamal, ka tausaya wa rayuwata, ka ƙyale ni haka, ka daina bibiya ta da sharri, ka daina kusanta ta haka, saboda ba mu yi aure ba, babu komai a tsakaninmu. Wannan abin da muke yi zina ce, kuma Allah zai mana hukunci saboda hakan. Ka tausaya min, ka canja ni daga matsayin da ka bani, gara in koma matarka ta sunna." Hawaye ne suka gangaro mata. Yar dariya ya ce, "Bili kenan manya, ashe kin iya wa'azi, kin san waɗannan kalaman? To ni ma ina roƙonki da ki adana kalamanki domin babu muhallinsu a wajena. Aurenki kuwa ko a ƙafa aka ɗaura min ke sai na kwance shi wallahi, domin baki da muhalli a zuciyata. Ke ba irin matan da nake so na aura bace. Kina ji na ko? Kar in sake ji kin furta kalaman aure, idan ba haka ba zan baki mamaki. Sannan ina mai sanar miki, idan ma baki shirya ba, maza ki je gida tunda baki da sauran abin yi. Ƙarfe 4 na yamma dukan abin da kike yi kada ki bari in kira ki a waya, kin dai ji na faɗa miki." Wasu hawaye ne masu zafi suke kwarara daga idanuwanta. Tana nan durƙushe ya nuna mata hanyar ƙofa ya ce, "Fice min daga ofis kafin wani ya shigo ya same ni ya maida ni mutumin banza." A kausashe yayi maganar, hakan ya sa ta razana ta goge fuskarta da ta yi jajir. Da sauri ta fice daga ofis ɗin nasa ta rufo masa ƙofa. Komawa ya zauna ya jingina yana latsa waya. Text ɗin My Paradise ne ya shigo wayarsa, ya sauke lallausan murmushi. Bilkisu kuwa bata tsaya ko ina ba sai inda ta yi fakin motarta, ta shiga ta tada a guje ta fice daga makaranta. Wata da ke zaune a gefe ta ce, "Fi, kin ga Bilin da kike jira ta wuce ta barki." Da sauri Fi ta bi bayan motar da kallo, amma ina, tuni Bili ta fice daga makaranta. Gefen titi ta yi fakin motar ta saboda yadda jikinta yake rawa, ga zazzaɓi da yayi mugun kama ta mai zafi. Da gaske zuciyarta na yi mata tsananin suya. Ga hadari sosai, garin yayi baƙiƙirin tun safe dama haka aka tashi. Ƙwanƙwasa glass ɗin motar ya sa ta yi saurin ɗago kanta tana hangen mai bugawa. Mutsaka idonta ta yi da sauri ta buɗe murfin motar, ya sakar mata lallausan murmushi. "Ƙanwata, a mashin nake, na ga motar ki a gefen titi kin yi parking. Shine na sauka na ce ko lafiya kika yi parking a gefen hanya?" Bata san lokacin ta sakar masa murmushi ba, haɗi da sauƙi ajiyar zuciya ta ce, "Ya Abdul, shigo mana." Shigowa ya rufe ƙofar motar sannan ya juya yana kallonta. Ita ma shi take kallo, kansa babu hula, sanye yake da ƙananan kaya, gashi kansa a kwance. Shagala ta yi da kallonsa, ganin haka shi ma ya murmushi ya ce, "Wannan kallon fa haka, ko dai kin ga yau na yi miki kama da ɗan bola ne? Wallahi tashi na kenan na koma bacci bayan na yi breakfast, ina jin alamun ciwon nan nawa kamar zai motsa ne." Ya karasa maganar cikin wata irin murya. Sosai ta ji wani tausayin kansu ya kama ta. Haka kawai ta ji ta ɗan samu nutsuwa tare da ita. Haɗuwarta da shi cikin mintuna 10 ta ji ta manta damuwar da ke neman haddasa mata baƙin ciki. Ta ce, "Ya Abdul, idan za ka iya kai driving ɗinmu in kai ka gida sai in wuce daga nan." Ya ce, "To ai daga nan babu nisa da gidanmu, dan daga bayan can na hawo mashin, mu je ki ga umma na da ƙannena." Gida masa kai ta yi ta fito ta koma side ɗin mai zaman banza, shi ma ya koma mazaunin driver. Kallonsa sosai take yadda yake driving ɗin, tana jin wani abu na ratsa zuciyarta. Haka kawai take jin yana burge ta, sai dai muryarsa da ke barazana tarwatsa mata tunani. Ta jiye wannan tunanin a rai, don haka kawai take ji a jikinta ba wancan azzalumin da Da take tunani ba ne. Murmushi ta yi da suka karya kwanar unguwar, ta ce, "Ya Abdul, ka iya driving amma kuma baka da mota, ya aka yi hakan?" Murmushi ya sakar mata ya ce, "Ai abin na Allah ne, wai budurwa da jika." Ido ta zaro tana dariya sosai, kalmar da ya faɗa ta sanya ta dariya. Har suka yi fakin a ƙofar wani gida mai feshi da ƙarafuna. Sannan ya dube ta ya ce, "Amma kin san dole mu shiga ki gaida inna ko?" Shiru ta yi tana kallon sa yanda labbansa ke motsawa, sha'awa suke bata sosai. Ya ce, "Wai lil sis, lafiyar ki kuwa?" Sosai ya bata kunya, ta rufe fuskarta tana dariya. Shi ma dariyar yake yi yana kallon kwantaccen gashin gaban goshinta da jallabiyar da ke jikinta. Ya ce, "To mu je lil sis, kin ci?" Buɗe motar ta yi ta fito, duk da jikinta babu ƙwari, haka take takawa zuwa cikin gidan nasu. A ɓangaren Kamal kuwa, kurɓar lemo ya yi, ya je glass cup, ya dubi matashiyar budurwar da ke gabansa tana sanye da jalle shi, ya yi matuƙar dacewa da kalar fatar ta. Kallon da yake yi mata ne yasa ta saki murmushin da har wushiryarta ta bayyana. Ta ce, "My paradise, na ɗauka ai ba za ka zo ba da na yi maka kiran gaggawa." Ta ɗan harare shi, ya ce, "Wane ni? Ni na yi sakin amsa kiran sarauniyata, matata, uwar yarana insha Allah. Wannan ai dole na ne, ranki ya daɗe. Kin san yadda nake jinki a cikin zuciyata kuwa?" Cike da kunya ta girgiza kai, ta sunkuyar da kanta ƙasa. Wani irin son Kamal take yi kamar ranta. Ci gaba yayi da magana ya ce, "Ina jin son ki cikin jinin jikina. Kullum gode wa Allah nake yi da na samu matar aure kamila, yar mutunci, yar gidan mutunci, wacce za ta yi wa yara na tarbiyya ta ƙwarai kan turbar da Allah ya ce. Kin ga ku alhamdulillah, dole ne in ji da ke baby na." Rufe fuska ta yi cike da farin ciki, bakinta ya kasa rufuwa. Kiraye-kirayen sallar la'asar da aka so yi ne ya kalla agogo, ya ga lokacin da za su haɗu da Bili ya kusa. Don haka ya dube ta kaɗan ya ce, "Idan princess ta amince zan tafi yanzu saboda ina da departmental meeting da zamu da HOD, kin ji? Dama gani na kike so ko? To gashi na zo." Sun koyar da kai ta yi tana wasa da gyalenta. Ya yunkura ya miƙe, ita ma ta miƙe, ta soma taka masa zuwa wajen motarsa inda ya yi parking. Ya kunna motar, ta soma ɗaga masa hannu, ya ja ya ƙarasa wajen gate ɗin gidansu tana tsaye. Wani irin sanyi take ji a zuciyarta idan tana tare da Kamal. Ba za ta taɓa iya haƙura da sansa ba, saboda ɗabi'unta na ɓadda kama da take yi, ba za ta bari damar ta wuce mata ba. Duk samarinta da take da su babu wanda ya kai Kamal kyau da aji, uwa uba kuma kuɗi, duk da cewa kuɗinsa bai dame ta ba, domin ita ɗin ma ubanta kowa ya san shagarin nan. Tana nan tsaye tana tunani, ta yi murmushin tunawa da ta yi ɗan rigimarta yana can cikin gida. Anti Binafa ta zaunar da shi, ta juya da sauri ta shige cikin gidan a guje. Driving yake hankalinsa kwance, yana jin nishaɗi a zuciyarsa na ganin Zara da ya yi. A koda yaushe soyayyarta na ƙara shiga zuciyarsa saboda nutsuwarta da kamun kanta. Uwa uba addini ta take da shi, ga alkunya. Kiran wayar Abba ce ta katse shi daga duniyar tunanin da ya lula. Da sauri ya yi picking call ɗin, cikin rarrabi ya yi sallama. "Kamal, kana ina ne haka?" "Abba, ina hanyar zuwa school ne, ina da meeting. Akwai wani abun ne?" Cikin ladabi da sun da murya yake maganar. "Eh, ba wani abu ba ne na tada hankali. Bari da daddare sai ka zo mu yi maganar insha Allah ko?" Dafe kai Kamal ya yi, sam bai san komawa gidan nan ba don yana son kasancewa da Bilkisu yau ɗin nan. "To Abba, zan zo, duk da cewa akwai aikin da na so kwana yi, amma babu matsala, idan na zo muka tattauna sai in koma." Ya ce, "To babu laifi," cewar Abba. Suka yi sallama ya kashe wayar. Wani huci ya yi tare da dialing number ta. Sosai Bilkisu ta ji wani nishaɗi kasancewa gidan sa Abdul da mahaifiyarsa, suna ta hira tare har da Zainab ƙanwarsa. Ta ci shinkafa da wake da latas, ta yi sallar la'asar, ta yi shirin fitowa ne ta ga call ɗinsa. Ɗan tsaki ta yi kawai, zuciyarta babu daɗi, ta ɗauki wayar ta kara a kunnenta. "Kina ina ne?" Shiru ta yi kamar ba za ta ce wani abu ba, a sanye ta ce, "On my way." Ta kashe wayar. Nan da nan fuskarta ta sauya. Shi kansa Abdul bai ji daɗin hakan ba. Ta yi wa Inna sallama, Zainab ta biyo su har ƙofar gida don rakiya. Sai ta shiga motar ta zuge ta ciro kuɗi masu yawa ta miƙa wa Zainab ta ce, "Gashi a sai kayan kwalliya." Sosai Zainabu ke godiya, ta karɓa ta shiga gida ta bar sa a wurin. "Fuskar ki babu annuri, akwai wani abun ne?" Girgiza kai ta yi ta kwantar da kai. "Babu komai ya Abdul, please take care of yourself. Gobe zan zo mu je asibitin tare tunda gobe ne check up ɗinmu." Murmushi yayi ba dan ya yarda ba, domin yana hango tashin hankali da damuwa ƙwayar idanta. Sosai yake jin kansa cikin wani yanayi, ba dan ya so baka suka yi sallama. Ta ja motar ta, yana tsaye har ta ɓace wa ganinsa. Tausayi take bashi sosai. Yaya zai yi da abin da yake ji dangane da ita? Gashi ta fi ƙarfinsa. Babban tashin hankalinsa shine yanda yake ji tamkar ya santa wani waje. Nan ya kai hannu ya yamutsa sumar kansa ya shige gida, zuciyarsa cinkushe da begenta. Kamar kada ta tafi, tana da saurin sabo da shiga rai. Sanye yake da gajeren wando, ta turo ƙofar falon ta shigo. Kallonta yake yi daga sama har ƙasa, sannan ya kauda kansa gefe ya ci gaba da kallon TV.
Ƙarasowa ta yi ta zauna ɗarare kanta a sunkuye. Ya ce, "Sai yanzu kika damar zuwa?" Ɗago idon ta cike da hawaye ta ce, "Ya Kamal." Ya ce, "Dakata, kar ki ce mun komai, matso nan domin bana buƙatar jin surutanki na banza. Ina fatan dai kin zo da niyyar kwana ko? Dan zan tafi in dawo, zan je wajen Abba, amma zan dawo nan ɗin tare za mu kwana." Hannu ya sa a gefen kujera ya ballo maganin da ya saba bata, tana ganin haka ta fashe da kuka. Mika mata yayi, jikinta na rawa, ta karɓa, yayi mata nuni da ruwa, ya mai da kansa gefe, ta ɗauka ta koma ta zauna. Fakon idonsa ta yi ta jefa maganin gefe, ta yi kamar ta sha, ta jiye goran ruwan. Tana kallo ya ɗauki waya yana waya da budurwarsa Zara, yana shaida mata ya koma gida lafiya. Yanzu ma yana wani abu ne, zai kira ta anjima. Miƙewa ya yi ajiye wayarsa, sannan ya ƙarasa inda take, fuskarsa ɗauke da fara'a. Kuka sosai take yi, tana jin tsanarsa na ƙara rasuwa a cikin zuciyarsa wacce ta yi masauki fiye da kowane lokaci. Kallonsa take yi, zuciyarta na yi mata ƙuna, idan da sun yi jajir kamar gauta, baka ganin farin idonta sai baƙin. Ko motsin kirki ma ba ta iyawa saboda tsananin takaici da bakin ciki. Wayarsa da ke kan side drawer ne ta ci gaba da ƙara, ta ɗan saci kallon lambar da ake kiran nasa tun ɗazu baya ɗagawa. Da aka ƙara kira ta kai hannu za ta ɗauka ta miƙa masa, ya daka mata tsawa ya ce, "Uban waye baki damar kai ƙazamin hannunki kan wayata?" Ta yi maza ta girgiza masa kai. Ita kuwa lambar da ake yi masa kiran take so ta kalla, domin ta san kallo ɗaya za ta yi ta haddace, sai ta san me yasa baya son ɗaukar wayar. Duk da ɗazu ya ɗauka ya kashe. Ƙarasowa ya ɗauki wayar ya ce, "Wai kai me na faɗa maka ne?" Bata san me aka ce ba. Daga can ɗaya ɓangaren ta ga ya saki murmushi ya ce, "Ni ɗin? To ina jira, amma ka sani ni ɗin ba matsoraci ba ne. Sai dai ina gargaɗin ka da faɗawa halaka, domin tsaf zan sa ɓatar da kai idan ka yi yunƙurin abin da kake son aikatawa." Ɗab ya kashe wayar gaba ɗaya, ya jefar da wayar gefe, ya ƙarasa gaban mirror, ya soma shafa mai da turarrukansa. Ya ce, "Ki tashi ki shirya, zan je in dawo." Ya bata umarni cikin isa. Gabanta ne ya faɗi jin abin da ya ce. Ummanta ce ta faɗo mata ta ce, "Allah sarki umma, tana can tana jiranta, gashi wannan azzalumin yana nan yana zaluntar ta. Kai, Allah ya isa tsakaninta da Kamal." Maimakon ta yi magana kuka ta saka masa. Bai kalle ta ba, ya fice daga bedroom ɗin, ya ɗauki wayarsa ya yi gaba. Da ƙyar ta iya jan jiki ta faɗa ban ɗaki ta yi wanka da alwala. Sannan ta ɗauki wayarta ta kira ummanta ta faɗa mata cewa tana gidan Momi Hafsa, a can za ta kwana, tunda ta san ba tambayar ta za ta yi ba tunda ƙanwar mahaifinta ce. Ko da Kamal ya je gida tare suka ci abinci da abbansa da ƙannansa, yana yi yana tsokanar Afnan da ke faman shagwaba. "Kamal," Abba ya kira sunansa, ya ce, "Na'am Abba." "Ka san dalilin da ya sa na kira ka?" Yadda Abba ke maganar ne ya sa gaban Kamal faɗuwa, ya ce, "A'a Abba." Girgiza kai ya yi, wajen ya yi shiru kamar babu mutane. Ya ce, "Mun yi magana da mahaifiyarka, mun ga dacewar tunda baka da matar aure, ma'ana baka da wacce ka tsaida da nufin aure, mun yanke hukuncin haɗa zumunci da iyalan Bala ɗan Maliki, duk da cewa baya raye, amma ina da iko da iyalansa, ina da damar da zan yanke hukunci akan iyalansa kuma su bi. Hakan yasa na yi maka sha'awar auren Bilkisu." Cak network ɗin kan Kamal ya tsaya, bai san lokacin da ya ɗago idonsa da sauri yake bin iyayensa da kallo ba cike da tashin hankali. Kallonsa Momi ke yi cikin fara'a. Ta ce, "Alhamdulillah, aiko Kamalu ka yi mata, domin Bilkisu ta haɗa komai, kyau, asali da kuma tarbiyya." Afnan ce ta miƙe cikin farin ciki tana faɗin ye. Jiri ne ke neman ɗiban sa duk da a zaune yake, wanda ya tabbatar da a tsaye yake faɗuwa zai yi. Cikin tashin hankali ya soma magana, muryarsa na rawa ya ce, "Abba, Bilkisu fa, ita fa Kamal, menene aibunta? Ko tana da wani aibu ne yasa kai wannan firgitar kamar an faɗa maka mutuwa?" Girgiza kai ya shiga yi ya ce, "Abba, ka yi min rai, wallahi ina da wadda zan aura, ina da Zara, ita nake so, ita zan aura Abba. Mun yi alkawarin aure da ita, har abbanta ma ya san da zamana, ba ta kula kowa sai ni. Kamar yadda kuke ikirarin Bilkisu na da tarbiyya, haka Zara take. Ina son ta Abba, wallahi bana son Bilkisu, bana jin son ta ko kaɗan. Ba zan iya zaman aure da ita ba, ba zan iya ba Abba, don Allah ku yi min rai." Durƙusawa ya kan gwiwoyinsa cikin 'yan sakankanni sai ga hawaye idan Kamal. Zaro ido Momi ta yi, sannan ta duba Abba, abin da ba su taɓa gani ba shine wai hawaye a idanun Kamal. Gaba ɗaya iyayen nasa ci gaba suke yi da kallonsa, shi ko yana da durƙushe a kan gwiwoyinsa yana ta faman magiya. "Abba, ka yi min rai don Allah, kada ka aura min Bilkisu, wallahi ba na son ta, ba na jin ko ɗigon so na soyayyarta a cikin zuciyata. Kallon Nawal da Afi nake yi mata, Abba, ina da wacce nake so." Kau da kai Abba yayi ya mai da hankalinsa kan news ɗin dare da aka so mai, sai kawai ya miƙe ya bar dining area ɗin, ya nufi falo ya nemi waje ya zauna. Kamal kuwa juyawa yana fuskantar Momi, idansa tab da hawaye. "Momi, ki yi min rai.
Ki sa min baki wajen mahaifina, ban taɓa son Bilkisu ba, ina da wadda na yi wa alƙawarin aure, saboda ni aka hana ta kula kowa. Momi, don Allah ki tausaya min ki sa baki. Ajiyar zuciya Momi ta sauke ta ce, to Kamal, ni ko ban ga wani aibu akan yarinyar da aka ce ka aura ba, duk ka firgice kamar an watsa maka tafasasshen ruwa. Bilkisu yarinya ce mai hankali da nutsuwa, yarinyar da magana ma bata dame ta ba, ko kana tunanin yarinyar da zaka auro ta fi Bilkisu asali da nutsuwa ne, uwa uba kuma addini? Girgiza kai yayi, jikinsa har rawa yake yi, ya miƙe tsaye a zuciye. Ya tsaya cikin tsananin fushi, abin da bai taɓa yi ba kenan, ya ce, wallahi Momi, ba zan aure ta ba, ai ni ne zan zauna da ita ko ba ku ba ne za ku zauna min da ita? To wallahi ba zan aure ta ba, idan an matsa min kuma za ku neme ni ku rasa, dan ba zan karya alƙawarin da na yi wa Zara ba. Yana gama faɗin haka ya wuce ya bar falon, ya yi harabar fita. A zabure Momi ta miƙe cikin tashin hankali ta biyo shi da sauri tana kiran sunansa. Ta ce, Kamal, ina yi maka magana amma kana tafiya. Kamal, ba za ka tsaya ba sai na saba maka? Miƙewa Abba yayi cikin fusata ya ce, ke Hawwa'u, dakata da kiran nan nasa, ki rabu da shi tunda ba zai tsaya ba. Ya je zan gani idan shi ne ya haife ni ko kuma ni ne na haife shi. Dan baya son ta shine zai mana hauka, ya nuna mana cewa shi isasshe ne kenan. Rauramomi ta yi da ido kamar za ta yi kuka, ta karaso falon fuskar ta cikin damuwa, ta dubi Abba ta ce, ni kam Alhaji, da an bi yaron nan a hankali ko, tunda yanzu ba a auren dole, ballantana ga miji. Sannan Kamal yaro ne mai biyayya da nutsuwa, tunda kaga yayi hakan to baya son ta ne Alhaji. Kuma tsawa bai daka mata, ya daga mata hannu ya ce, ki min shiru na faɗa miki, idan yana da biyayya yana da kunya, ke ba uwarsa bace zai miƙe tsaye ne yana faɗa miki maganganu haka? Oh, wato tun farko ya soma roƙo da lallama zai ce bari ya yi tsiya, to zan ga uban da zai tsaya masa, kuma wallahi idan na ga dama zan ɗaura auren ne, in ya ga dama ya kashe ta ko kuma ya gudu ya koma birnin Sin. Duk tsiyarsa dai ya taɓa auren 'yar Alhaji Bala ɗan Maliki, yanda Abba ke masifa tunda take ba taɓa ganin haka ba. Momi kam jikinta ne ya kama rawa, tana ƙoƙarin riƙo shi ta yi masa magana, ya daka mata uwar tsawa, ya ce, ƙyale ni in ga gudun ruwansa, dan ubansa zai faɗa min wane ne ubansa, ko karatun da ya yi da abin da yake takama duk wane ne ya yi masa idan ba ni ba? Duk tsiyarsa da ni yake takama, da ni zai bugi ƙirji ya ce ni ne ubansa. To ya canja. Ya juya ya fice da sauri, jikinsa sai rawa yake yi, ko wayarsa bai ɗauka ba ya fice. Jagob Momi ta zauna ta dafe kai a kujera, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un take ambata da hasbunallahu wa ni'mal wakil. Wannan wace irin masifa ce ke shirin shigo min gida? Menene wannan Alhaji yake shirin yi? Na shiga uku. Nawal da Afi kuwa gefen Momi suka zo suka zauna cikin tashin hankali. Tun tasowar su ba su taba ganin abbansu cikin wannan fushin ba. Sannan yayansu ma ba su taba ganin yayi haka ba. Nawal ce ta fashe da kuka ta yi hanyar ɗakin su. Afi ta mara mata baya. Momi kuwa miƙewa ta yi tana kaiwa da komowa a falon da waya a hannunta, tana faman kiran layin Kamal ɗin a kashe domin yana fita ya kashe wayarsa. A ɓangaren Bilkisu kuwa da ke waya, Umma ce ke faɗin, Bilkisu, ki kula da kanki kin ji, ina Nafisar, ta yi bacci ne? Da sauri ta shiga waige-waigen gefenta, bakinta na rawar ƙaryar da za ta sharara wa Umma. Kallon wayar ta yi ta mai da kunne. Kin ga Umma, tashin da nake yi ma in bata wayar amma ta ƙi karɓa saboda ta gaji yau ɗin nan, gashi tana ramakon azumi, amma da safe zan baki ita. Kada ki tashe ta Bilkisu, sanin halinki yasa na ƙyale ki har kike kwana a makaranta. Na san ba za ki zubar da mutuncinki ba, ki riƙe kanki, ki kai budurcinki gidan miji, kin ji Bilkisu na? Wasu hawaye ne masu zafi suke gudu a fuskar Bilkisu. Jin furucin ummanta, take ta ji tsanar kanta ta ƙara kama ta, wani baƙin ciki ya ziyarce ta. Bilkina, baki ji me nace ba ne? Cewar Umma da ta ji shirin yayi yawa. Gyaran murya Bilkisu ta yi cikin sanyin jiki ta ce, Umma, bacci ke fusgata, sai da safe. Sai na dawo. Bata ƙarasa magana ba ya banko ƙofar ɗakin ya shigo. A razana Bilkisu ta yi jifa da wayarta ta diro daga kan gadon ganin yadda ya shigo kamar mahaukacin zaki tana bin sa da kallo, shi ma kallon ta yake yi cike da tsana da kyama. Cikin ɗaga murya ya soma magana, Bili. A razane ta kalle shi, hantar cikinta ta ɗori ruwa. Wato kin zagaya kin bi ta bayan gida kin sanarwa da mahaifina kina so ki aure ni ko? Shi yasa ya zo min da maganar auren ki ko? Eh. Ya ɗaga murya yana faɗa. A firgice take kallon sa ba tare da fahimtar abin da yake nufi ba. Ƙarasowa ya girgiza ta tamkar zai buge ta, ta ja da baya ta jingina da jikin durowarsa. Wato tunda na huta da ke shi yasa ba za ki rabu da ni ba. Kika ce wa abbana kina so na ya aura miki ne ko? Girgiza kai ta shiga yi, wasu sabbin hawaye suka soma zubowa a idanuwanta. Wato ya ɓata mata rayuwa, ya gama da ita ko? Shi yasa ya tsane ta saboda ya tsanta a matsayin ya mace.
Kuma ya yi mu'amalar auratayya da ita ba tare da aure ba, shi yasa baya ƙaunar ya aure ta. Gara ya yasar da ita ta je wa mijin aurenta a fanko, babu budurci a tattare da ita ko babu wani sauran yanci a gidan aurenta, matuƙar bata je da wannan mutuncin na ya mace ba. Duk tsiyar namiji yana ganin mutuncin ya mace ne, matuƙar shi ne ya fara raba ta da budurcinta wajen raya sunna. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haka take ta ambata, jiri na ɗibar ta, dishi dishi take ganin sa, ko buɗe idon ta ba ta sanyi. Ya ce, Bilkisu, idan kika bari Abba ya aura miki ni, wallahi sai kin gwammaci gidan yari da zaman gidana, sai kin gwammaci kin ɗebi garwashin wuta ki sa a bakinki da ki aure ni. Wallahi sai na miki azabar da zaki gwammaci kwanciyar kabari da zaman gidana. Na tsane ki, wallahi na tsane ki, kuma sai na wulaƙanta ki. Dan ban gama wulaƙanta ki ba sai na maida ki a bar kwatance. A razane take kallon sa cikin tsananin tsoron yanda ya firgice, jijiyoyin kansa da goshinsa duk sun firfito sun yi ruɗu-ruɗu, idanunsa sun rufe. A wannan daren zai iya hallaka ta. Bata gama tunani ba ya janyo ta yayi wurgi da ita. Ta soma rera kukan da ta saba tana masa magiya. Ya kalle ta ya ce, wannan kaɗan kika gani, kuma in dai akan aure na ne zan ƙulla miki abin da sai kin ji ko sunana ba kya son a ambata, sannan zan ƙyale ki, zan rabu da ke na wani lokaci saboda in samu nutsuwar raina, in samu in auri Zara yar gidan tarbiyya, wadda ta san darajar ɗan adam, wadda ta fito daga gidan mutunci, wacce za ta zo min da budurcinta gidana. Ba zan taɓa auren macen da ta yada mutuncinta ba, ba zan iya ba. Na fi son wadda zan zama ni ne wanda zan fara sanin ta a rayuwa. Da ƙyar ta yunkura ta miƙe, idanuwanta a rufe, da ƙyar ta furta, Allah ya saka min kuma Allah ya isa tsakanina da kai, azzalumi. Insha Allahu ba za ka taɓa samun abin da kake so ba a rayuwa. Kamal, yadda ka ɓata min rayuwa haka za a yi wa naka, yadda ka tsane ni haka na tsane ka. Na fi ƙaunar mutuwata da kai Kamal, saboda kai azzalumi ne, baka jin tsoron Allah, baka san hukuncin zina ba, da ka sani da baka rinka yi da ni ba Kamal, amma Allah yana gani, kuma ka ci amanar iyayena da suke maka kallon mutumin kirki. Kamal, wallahi na tsane ka, na tsane ka tsana mafi munin tsana. Ta ƙarashe maganar tare da rushewa da kuka. Dadanna waya yake yi cikin tashin hankali yake kiranta amma ba ta ɗauka. Da sauri ta janyo wayarta ta miƙe, ta ture kansa daga kirjinta ta ce, kai dakata, mijin aure na ne ke kira na Kamal. Taɓe baki saurayin yayi yana binta da kallo, jiki na rawa ta ɗaga wayar ta ce, assalamu alaikum habibi. Ta yi murya tamkar tana bacci. Ya ce, Zara, ina so in zo gidanku, zan iya zuwa? Cikin tashin hankali ta dubi saurayin, bakinta na rawa ta ce, eh za ka iya zuwa, amma ina gidan antina, a can zan kwana. Lafiya dai ko masoyina? Wallahi bacci ya fara ɗauka ta ka kira ni, na gama karatun Ƙur'ani kenan. Jan numfashi yayi ya ce, gani nan zuwa Paradise. Ta ce, okay. Tare da kashe wayar, suna haɗa ido da saurayin ya fashe da dariya ya ce, Zara kenan ɓadda kama, wato karatun Ƙur'ani ko? Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo ma shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a wade